Barka dai jama'a, yadda na riga na yi bayani, sunana, an haife ni a Sokoto a shekara 1967. Na girma a Sokoto ta ne makarantar primary school na secondary school a Federal Government College Sokoto, wanda suka san Sokoto sosai. Mun zauna shiyanmu shine a Ɗoruwa a Sokoto, a nan muka girma. Daga wurin da na zo da na gama secondary school, na wuce zuwa Nigerian Defense Academy a 1986, nan ci gaba na gama 1991. Daga can kuma aka commission ina as officer a Nigerian Army. To tun lokacin har yau muna nan muna tuzawa.
Wataƙila mai tambaya zai so ya sani, me yasa ka zaɓi shiga soja?
Don ƙaunar ƙasa. Na zauna na duba aikin da zai sa na ga inda zan iya kawo gudunmuwa na taimakon ƙasa shine in na shiga soja. Kuma ina marmari don na ga yadda suke aiki tsakani da Allah, yadda kuma suke tuzawa da kawo zaman lafiya. To inda abun da ya ban sha'awa ke shi yasa na shiga.
Sojan sama, ƙasa?
Na ƙasa, na ƙasa. Eh, shi yasa kaga wannan ruwan ganye da nake saye da shi.
Yanzu dai dukansu, duka ɓangarori guda uku na sojoji dai kai ne kake
Duk ne nake jagoransu duka, eh.
Ta yaya kasancewarka sojan ƙasa ya taimaka maka?
To tun lokacin da yanzu muna maganan shekaru wajen 30 da wani abu muna cikin wannan aiki. And wannan aikin ya bani ganewa akan yadda abubuwa suke a cikin ƙasa. A kusan kowane yanki a cikin Najeriya na je na aiki. To kaga inda kuma ya taimake ni yanzu na san jama'a, na san cewa kowane region ɗin Najeriya yana da nashi bambanci da abun da yake sa nashi daban. To inda yake taimakon shi yasa hudun da muke yi, aikin da muke yi, mun san cewa ya kamata mu haɗa kai tare. In kuma mun haɗa kai za mu samu ci gaba, an kuma inda Allah ke taimakon mu kenan.
To a shekarun da ka kwashe kana yin aiki a matsayin a ɓangaren sojojin ƙasa, akwai wani abu wanda idan ka waiwayi baya ba za ka manta da shi ba mai kyau?
A to so da yawa, abubuwa da yawa da yawa. Yadda na ce aikin ya sa mun yawo cikin wannan ƙasan ko ina. To kusan yanzu babu ƙasa, babu state da ban taɓa shiga ba. To kuma na gan yadda Allah ya sa ya albarkaci wannan ƙasa sosai sosai. An shi yasa a gani na in mun haɗa kai muka aiki tare, wannan ƙasan za ta zama babba mafi fiye da yadda take yanzu.
Amma akwai ko wani lokacin da ka yi ko course ko wani abu wanda
To ai wannan course tun lokacin da muka shiga kullum muna rubuta yadda ake so da yake bancin aikin guje-guje da aikin da ake cikin daji, akwai aikin kuma makarantun da muke zuwa a ciki da a waje.
Wataƙila akwai abin da ka yi na bajinta wanda ba za ka manta ba?
A to abubuwan da yawa ne ai. In mun duba ta wannan, in mun duba waɗannan abubuwan da muke yi, mun taimake da nake Maiduguri, bari duba wanda nake kafin bar Maiduguri, mun tabbatar mun samu mun fitar da 'yan Chibok girls guda 11. Bancin waɗanda kuma an riga an kama su aka riƙe, mun ciro da yawa. Lokacin da muke wurin da aka fara surrendering, muka fitar da mutane fiye da 100,000. Mun taimaki jama'a sosai sosai a aikin da muke yi. Shi yasa kafin bar Maiduguri ma kaga abubuwa sai suka canja Maiduguri, kuma aka samu zaman lafiya sosai. To duk wannan da yawancin abubuwa aikace aikacen da muke yi, Allah ya taimake mu sosai.
To wani abu ne kuma wanda wataƙila baka so ya faru ba sai ya faru, wanda baka jin daɗi?
Abin da ban jin daɗi, duk lokacin da ji cewa ko an bomb blast, an bama bama ya kashe mutane, ko wani abu ya yi na sojoji na an kashe su ko wani abu, duk abun ba daɗi. Ba shugaban da ke son ya ji irin waɗannan labarai. Ta amma suna faruwa, amma kuma mun gode Allah cewa muna samun kai kan waɗannan mutanen.
Kai ne ka zaɓi zama sojan ƙasa maimakon na ruwa ko na sama, ko ya abin ya kasance?
A to zan ce dai ikon Allah ne. Ka san in an yi wannan za a tambaye ka ina kake so ka je. To in kai magana, in kana da sa'a sai ka samu, amma duk inda Allah ya tura ka sai ka ci gaba da aiki.
Ya kake kwatanta yanayin yadda ka samu kanka a hali na shugabanci saɓanin lokacin da kuka shiga aikin soja ma ba irin wannan matsaloli na rashin tsaro na 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da sauransu? Ka taka rawa sosai a Borno.
Haka ne, sosai sosai. Amma yadda ka san da muka shiga lokacin akwai zaman lafiya.
A cikin ƙasa, ballantane arewa ma gaba ɗaya. A lokacin in za mu yi yawo, lokacin muna junior officers, in za mu yi ma tafiya da dare muka fi so. Yes, and then so mu ga yadda abubuwa suka juya yanzu ba abin daɗi ba ne, ba abin da kowa muke so. So shi yasa kullum muna ƙoƙari mu tabbatar cewa mun mai da Najeriya yadda take a da. To kuma ba za mu yi mu kaɗai ba, sai da jama'a. Don wannan abin da ke faruwa illa ne ta shigo a Najeriya, amma dukkanmu kuma mun ci gaba da addu'a da ƙoƙartawa, Allah zai ba mu nasara.
To bari in duba ɓangaren iyali kafin mu kammala wannan ɓangaren. Me za ka faɗa wa masu sauraro game da batun iyali?
Iyali na, ni da yadda ce an haife ni a Sokoto. Baba na yana aiki da wani Alhaji Shehu Kamba a Sokoto, suna sayar da kekuna ne lokacin ya fara, ba soja ba ne. Da yawancin mutane suka ɗauka na shiga soja don baba na soja, a ba soja, farin kaya ne. Ya zauna a Sokoto shekaru 48, nan aka haife mu, nan muka girma. Daga lokacin da muka yi muka fito, mu shida ne a cikin iyali, ni da 'yan uwana duka. Duk kuma yanzu sauransu suna wadaje daban-daban, amma daga can kuma na dawo da su zuwa Kaduna. To daga Kaduna ne kuma, amma ni kan aikin na ya sa mun, yadda na ce, na zagaya Najeriya gaba ɗaya, kusan ko ina na tabbatar mun yi aiki.
Cikin su ne ɗaya ya rasu kwanaki?
Cikin da babba yaya na ke na ya rasu kwanaki.
To kai kanka ya maganan naka iyalin, ma'ana mai sauraro zai sai san a'a matan ɗaya, biyu?
Yaushe
No, a kan nawa iyalin ina da mata ɗaya tak, ina da yara huɗu, maza uku na mace ɗaya.
Har yanzu akwai ƙofa kenan.
Ya babu ƙofa, ƙofa ya rufe.
Wataƙila.
ATP Hausa, maɓuɓɓugar labarai.